Na yadda da kai. Babi na biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa washe gari daidai wancan lokacin, wato bayan sallar asham, ya sake kiranta. A lokacin shigowarta daga masallaci kenan. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ta duba lambar kamar ta san da take nazari, sai dai kuma ta kasa tuna ta waye. Kamar ta san da take tunanin ne yasa ta amsa kiran. Daidai lokacin da kiran ke ƙoƙarin yankewa. Don haka tana amsa wayar tana tsinkewa. Ta yi zaune gefen gado tana ƙoƙarin neman layin, wani kiran ya sake shigowa. Ta amsa kiɗan farko da miskilar muryarta da shi Yusuf ya kwana yana begenta. Hello? Cikin shauƙi na ƙauna Yusuf ya amsa. Hello Badariya, Ahmad ne. Ta yi shiru tana nazarin waye hakan. Ita kam ta mance da shi tun a lokacin da suka yi magana da shi a jiya. Ko zama ba ta yi ba ta mance da batunsa gaba ɗaya. Ba ta sake tuna komai a kansa ba. Ko yanzu da yake magana ba ta tuna shi ɗin waye ba. Don haka ne ta tambaye shi, wani Ahmad fa? Ya ji faɗuwar gaba tare da ɓacin rai sun rufe shi. Wai a ce macen da ya kwana yana bege da shauƙin ƙaunarta, ita ce ta mance da shi cikin awanni 24 kacal. Amma shi a tsawon lokacin da ya tozali da ita a cikin allon kwamfuta, zuwa lokacin da suke tare da ita a wayar, daidai da sakan ɗaya bai taɓa shafe babinta a rayuwarsa ba. Zuwa lokacin babu wani abin da ke da muhimmancin da ya kai ta har zai iya ɗauke hankalinsa ga begenta. Zuciyarsa ta hasala kamar ya faɗa mata magana mai ciwo. Sai kuma ya tunanin, to ai ita ba mai laifi ba ce, domin bata san ko shi ɗin waye ba. Bata kuma san me ya jawo shi gare ta ba, balle har ta riƙe a ranta ɗayan biyu, masoyi ko maƙiyi. Don haka ya kwantar da kanshi da tattausa muryarsa yana faɗa mata. Ahmad da ya kira ki jiya daidai wannan lokacin, ya miki barka da shan ruwa? Sai da ta yi dogon nazari kamin ta tuna shi. Mai nacin kiran nan da ta sami miss call ɗinsa fiye da 20 a kan wayarta a jiya. A shaƙe ta ce, "Oke, ya aka yi ne?" Bai damu ba, sai ma farin ciki da ya ji ta tuna shi. Ya ce, babu komai, yau ɗin ma barka da shan ruwa ne. Ina fatan kin sha ruwa lafiya. Na gode, kawai ta faɗa masa. Bata sake jira ba ta kashe wayar. Tana tsaki da mitar. Kawai mutum za ka matsa mun? Shi kuma a nasa ɓangaren bai damu da yadda ta yi ba. Sai ma wani farin ciki da yake ji yana ciki na yin nasarar yin magana da ita a kashi na biyu. Yana ji a ransa wata ran zai samu nasara a kanta. Ta bi shi kamar yadda yake binta. A daidai sauran lokutan ya sake kira. Yau saɓanin jiya tana ganin lambar ta shaida ta. Sai da ranta ya ɓaci ainun, domin ta kula so yake takura wa rayuwarta. Wannan dalilin ya sa ta amsa shi a fusace, da burin yin gargaɗi a gare shi ya barta ta sarara. Ina fatan dai ba burinka ka takura wa rayuwata ba ko? Jiya wani farin ciki ya kama shi, duk da ya ji ta a fusace. Ko ba komai yanzu ta fara fahimtarsa, tunda a ranar ta gane lambarsa. Don haka ne yake jin sannu a hankali. Wataran za ta zamo kamar yadda yake so. Wato ita ma za ta zamo mai son sa. Murya a sake ce, a'a, ba burina kenan ba Badar. Ta ce, to faɗa min me kake nema a gare ni da kake bibiko na, alhalin kai ɗin ban san ko waye ba. Ban san daga duniyar da kake ba. Ba na neman komai a gare ki Badar sai alkhairi. In za ki nutsu ki yi min fahimta mai kyau, za ki fahimci ni ɗin ba mai cutarwa a gare ki ba ne. To me kake a gare ni? Kamar ya faɗa mata ke nake so Badar. Sai kuma ya nazari akan faɗin hakan a gare ta. Zai iya zamewa matsala. Sai ya so ya faɗa mata babu komai sai alkhairi. Ta ce, to daga yau na dakatar da kai da kirana. Kada ka kuskura na sake ganin lambarka a kan wayata. Ya ce, ki yi haƙuri, ba zan iya ba. Ba zai yiwu na daina ji daga gare ki ba. A fusate ta ce, ka ji dai abin da na faɗa maka. In ka ji to, in kuma baka ji ba, ina faɗa maka kana tare da wahala. Bata jira abin da zai ce ba ta datse kiran. Shi kam a nasa ɓangaren furtawa yayi. Zan jure fuskantar kowace irin ƙalubale daga gare ki. Ba zan gaji ba har sai na ga haƙana ya cimma ruwa. Bai ji gargaɗin nata ba ya sake kiranta a karo na huɗu. Tana ganin lambar tana ringin har ta katse bata ɗaga ba. Shi kam a nasa ɓangaren farin ciki ne fal a ransa. Wato ta yi masa sanin da har ta gane lambarsa. Shi yasa ta ƙi ɗagawa. Yana hangen wannan a wani ɓangare na nasara akan abin da ya sa a gaba. Ya rinƙa kira tana yankewa. Amma sam Badar ba ta da niyyar ɗagawa. A lokacin wani bala'in haushinsa take ji.
Don tana karantarsa a mutum maƙwaƙwaci mai son takurawa rayuwarta. Ita kam yana daga abin da ta tsana, mita da shiga rayuwar da bata shafe ka ba. Ka yi kane-kane, in ba haka ba me haɗinta da shi? Da duk dare sai ya katse mata nishaɗi ya kuma dasa mata damuwa da ɓacin rai. Shi ko Yusuf bai gushe yana kiran nata tana yankewa ba. Har sai da Badariya ta gaji ta amsa a fusace. Malam, ka shige min rayuwa fa. Ya sassauta murya yake faɗa mata. Ya haƙuri Badar, alkhairi ne a gare ni zuwa gare ki. Ka riƙe kayanka, ba na so ba kuma na ƙauna. Ina ƙara gargaɗinka ka fita a hanyata. In ba haka ba ina yi maka rantsuwa zan jefa rayuwarka cikin bala'i. A'a, ya haka kawai ina zaune ƙalau za ka shigar min rayuwa ka hana ni sukuni? Haka kawai? Ni ban san ko kai waye ba, ka nemi haifar min da ruɗani cikin rayuwa? Faɗan nata ya saukar masa da damuwa. Ya rasa wacce hanya zai ɓullo mata ta masa kyakkyawar fahimta. Ta gane shi ɗin ba niyyar ya sa mata damuwa da ruɗani kamar yadda take faɗa ba. Yana ji a ransa a duniya babu wanda ya kai shi son ganinta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ta daina ɗaga wayarsa, shi kuma ya kasa haƙuri ya bari. Ƙa'ida ne kullum bayan sallar asham zai kira ta. Baya ko gajiya. Aƙalla kullum zai kira ta fiye da 10 bata ɗaga ba. Ya tura saƙonni babu amsa. Yana da yaƙinin idan suna taron wata rana Allah zai ba shi nasara a kanta. Tunda dai ba nufin mugunta ya nufi ne, tunda ba da nufin mugunta yake neman ta ba. Da alaƙa ne ta raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma a duk lokacin da kiran ya shigo cikin wayarta, za ta ambace shi maye. In kira na biyu ya shigo ta ce natacce, na uku kuma ta ce ƙalatacce, na huɗu ta ce jarababbe, mara zuciya. Ba za ta gushe tana faɗa masa mugayen sunaye ba, har sai a ƙarshe ta kira shi mara zuciya. Musamman kiran nasa ya ci gaba da shigowa, sai ta ci gaba da yin kirarin marasa kyau a gare shi. Irin ɗimbin tsanar da ta yi masa a cikin lokacin tana ji a ranta, in dai za ta iya ido biyu da shi, za ta iya zamowa sanadinsa. Duk wanda ya dube shi a lokacin zai gano yana cikin damuwa. Baya ɓoyewa, in an tambaye shi damuwarsa zai faɗi. Badariya ce, ina neman hanyar da zan bi in sami isa gare ta. Sai ya rinƙa karɓar shawarwari daga mutane daban-daban. Amma duk wanda ya gwada babu sa'a yakan faɗawa cikin damuwa. Ita zuciya a tsaye take Badariya, ba ta lanƙwaso ko kaɗan. Yakan yawaita addu'ar neman samun rinjaye. A cikin lokacin nan duk masoyinsa yana taya shi addu'ar samun nasara a gare ta. Sun ci gaba da tafiya cikin yanayi, shi yana so ita kuma tana ƙi. Shi kam a duniya babu abin da yake so sama da ita, yayin da ita kuma babu abin da ta tsana sama da shi. Ya amshi shawarar abokinsa amininsa Ibrahim. Tun yammacin ranar ya tsara saƙon da ke cike da bayanan da suka shirya da abokin nasa. Bai tura gare ta ba sai bayan shan ruwa. Daidai lokacin da ya saba tura saƙo ko kiran wayar. Tana jin shigowar saƙon ta fahimci nasa ne. Bata yi jira ba wajen ambatar shi. Mayen mutum jarababbe. Bata kula da shi ba balle ta duba, ta ci gaba da sabgoginta. Amma jin shiru babu shigar wani saƙon ko maitar kiran. Sai lamarin ya ɗauki hankalinta. Ta tambayi kanta, anya shi ne? Don ta san in dai shi ne, ba zai taɓa turo saƙo ɗaya ya bari ba. Ya rinƙa yi kenan ba zai gaji ba, har sai ta gaji ta kashe wayar gaba ɗaya. Da wannan tunanin ta ɗaga wayar tana dubawa. Ganin shi ɗin ne ya sa ta mamakin rashin kiransa da sake turo wani saƙon kamar yadda ya saba. Ko mamakin hakan ne ya sa ta bi saƙon da ido tana karantawa oho. Salam, ban same ki ba Badariya a yanda ake karantar da ni halayyarki. An karanta min ke macen ƙwarai ce, mai karamci da sanin darajar bil'adama. Amma sai na same ki saɓanin yadda aka karanta min ke. Ko da yake ba wannan sharshin ya kasance ni da fara yi a gare ki ba. Kamatuwa nai na fara sanar da ke dalilin da yasa nake bin ki cikin lamarinki. Wato Badariya, wani lamari ya taɓa rayuwata mai matuƙar ciwo. Wato rashin ‘yar uwata da na yi shaƙiƙiya, mai matuƙar ƙaunata da bani ingantacciyar kulawa. Rashin nata ya riske ni ne a daidai lokacin da ban taɓa tsammani ba. Mutuwa farat ɗaya ta iske ta. Wannan lamarin ya girgiza ni, ya sanadiyar jefa ni cikin wani hali na ruɗani da gushewar hankali. Ina son ‘yar uwata so mai tsanani, ƙauna irin wadda ba ta da iyaka. Dole ya sa ni cikin mawuyacin hali da na rasa ta. Amma a ƙarshe dole na dangana domin yarda da mutuwa ɗaya ce. Amma sai wani abu ya maƙale a raina game da ita.
Wato ƙaunar duk wani mai suna irin nata da na haɗu da shi. Wato Badariya. Wannan dalilin ne yasa na ɗora wa kaina ƙaunarki mai yawa, irin wadda nake wa ‘'yar uwata marigayiya Badar. Kin shiga raina tun ranar da na ji ana karanta labari game da ke. Musamman da ake zana halayyanki, dukkansu suna iri ɗaya da nata. Babu bambanci. Tun a lokacin na rinƙa jinki a cikin raina tamkar sista ɗina Badar ce ta dawo gare ni. Wannan dalilin ya sa ni bincike cikin lamarinki Badariya, da burin na son ƙulla dangantakar ‘yan uwantaka a tsakaninmu. Amma ba da wata manufa da kike karanta ta a kaina ba. Zan so ki yi haƙuri, ki yi afuwa gare ni game da irin hali da ƙunci da damuwar da na fahimci ina saki sanadin shiga rayuwarki. Ina haɗa ki da girman Allah ki yi afuwa gare ni. Ban yi zaton shiga cikin rayuwarki zai dagula lissafinki ba, amma na miki alƙawarin barinki, bari kuwa na har abada. Ba za ki sake ji daga gare ni ba, sai dai tasirinki ba zai taɓa gushewa a cikin raina ba. Zan rinƙa tuna ki a cikin raina da ci gaba da ƙaunarki kamar yadda a koyaushe nake tunawa da ‘yar uwata Sista Badar. Na bar ki lafiya, ina miki fatan alkhairi. Ahmad Garba na Guru. Labarin nasa ya zamo mai sanyin tausayi a zuciyarta, musamman da ya karanto nata labarin da ya yi iri ɗaya da nasan da ya rubuta. Sai ta ji lamarin nasa ya taɓa mata rai. Hakika tana tausayin duk wanda ya rashi, musamman irin nata da ya yi kala ɗaya da na Ahmad. Wato rashin ɗan uwa makusanci, musamman wanda ka shaƙu da shi. Shaƙuwa mai yawa. Ta rasa ‘yar uwarta Anti Mabruka, wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya da ita. Ta kasance babba a gidan. Akwai ƙauna da shaƙuwa mai yawa a tsakaninsu. Badariya duk cikin ‘yan uwanta babu wanda take so sama da Mabruka. Hakan nan Mabruka tana yi wa Badariya wani irin so mai ƙarfin gaske. Shaƙuwar ta kai sai da Mabruka ta ɗauke Badariya daga gaban iyayenta, ta mayar da ita cikin iyalinta, ta haɗa ta da ‘ya'yanta, ta yi mata riƙo irin na ‘ya da uwa. Kwatsam mutuwa ta riski Anti Mabruka sanadin haihuwa, mutuwar da ta yi matuƙar girgiza rayuwar Badariya. Tsayin shekaru 8 kenan, amma har yanzu lokacin bata daina kukan rashin ‘yar uwar tata ba. A duk lokacin da lamarin ya faɗo mata takan shiga rayuwar ƙunci. Ta yini tana kuka da ciwon rai. Hakika tana tausayawa kanta, tana kuma tausayin duk wanda ta ji ko ta gani ya samu kansa a rashin irin wanda ta yi.
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa, ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu, ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki. To wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji. To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba. Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗi ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan Flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i, wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da Flosha. Shi Flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi, wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan Flosha ɗin.
Domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun maganina har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199, ko kuma 07068558096, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.